Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wancan namu na Soft Technology kamar kullum. Sana Musa Yakuf. Darasin namu na yau za mu darasi akan wani abu mai yawan wahala da masu flashing kamar da kuke kallo. Kun ga gashi wannan waya ce, za ku ga an mata aiki, za ka ga an mata aiki na easy buy, to amma sai dinga cewa device wannan managed wannan by admin automatically restarting wannan soon. Za ta gaya maka cewa ita wayar za ta share kanta. Ma'ana za ka ga da yawa za a ba mutane, wasu mutane su yi aiki na easy buy, to amma kuma sai ka ga ita wayar tana share kanta da kanta. Ma'ana za ka ga wata inda an bata ta yi awa 1 da kaya a kanta, to ko da an cika ta za ta share, za ta yi kanta da kanta resto. To wannan matsala ce tana yawan damun masu flashing, ba sai da su magance wannan matsala ba. Kun gani gashi dai ko. To wannan kun ga za ku ga Hot 30i ce. Wannan za mu yi aiki akan Hot 30i ne. Wannan abu yana faruwa kan su Hot 30i, Smart 7, Super 7 Pro da sauransu. Kai dai dangin da wata waya da ake mata easy buy permanent. To haka yana faruwa da Pandora ko kuma da wani box na CM2 da sauran abubuwa. Ga an tashi permanent din, za a kawo maka matsayin ka ne flashing. Wani lokacin za ka mata ma permanent, wannan easy buy din za ka sake mata, ka mata na gunka, gashi za ka gan shi permanent ne a kowace waya, akan kowace waya. To amma kuma za ka ga ko da kai ita wannan wayar ba za ta daina wannan abin da take yi ba. Kuma gashi za ku ga model ɗinta shine XC69. Kuna kallo ko kun san akwai 9D, akwai 9C da sauransu. To wannan dai XC69 ɗin ce. Wannan tana restarting da kanta ne. Da zarar an barta da kanta za ta share kanta, ko da an cika ta da shi, ko da an cika kanta da kayayyaki, to za ka ga ta share kanta. Ka gani ko ta ce da kai wa device at work da sauran abubuwa. Ta ce da kai restarting na misali da za ka taɓa kamar haka, da ka ce ta wannan reset ɗin nan, to za ka ta share kanta. Ka gani ko? Ka ko da baka taɓa ta ba, inda zaka buɗe data, sai dai baka ɗau layi akan wannan wayar ba. Amma in dai mata easy buy, to in dai aka ce wannan aiki nan ba aiki da ya kamata ba, to ita wayar za ta dinga share kanta tana kunna kanta, tana share kanta tana kunna kanta. Za ka ko da yaushe za ka ga ita wayar kawai ta share kanta ne ta kanta da kanta wifing. Kawai ba magana ma sai an mata. In dai kaya ya kwana a ciki, in dai kaya ya kwana a ciki kuma yayi awa 1 ko awa 2, to ko za ta share kanta ne ba tare da an share ta ba. To wannan shine abin da mu koya a cikin wannan bidiyo namu insha Allah. Haka yanzu misali yanzu ga shakan ta share kan nata, amma dai yanzu taɓa ta muka yi. To amma da yawa da yawa lokuta za ka ga ita kadai in dai ka buɗe data kawai da ka aje ta, iya yiwa shi mai wadda ya aje ta ya kwanta bacci ko wani abu makamancin haka, kawai sai ina farka sai kawai ta share kanta, sai dai kawai ta nuna masa wannan gun da za ta ce start start ɗin nan, kawai sai ya wuce daga baya. To wannan matsala ce gaskiya tana yawan addabar masu flashing. To saboda haka insha Allah zan koya muku yadda ake cire wannan aiki insha Allah. Akwai hanyoyi guda biyu da ake bi ake gyara wannan matsalar. Hanyoyi na farko shine wanda za mu yi na yanzu, wato hanya ce mai sauƙi wacce ake gyara ta da MDM file na kanta. To amma za ka sami super MDM ne ka samu kai aiki da shi wajen gyara wannan matsala. Sannan kuma akwai hanya ta biyu, ita kuma wacce za a ce ana yin rooting ɗin wayar. To gaskiya shi rooting saboda yana da wahala, kuma da mun ce da ku aiki mana sa ne step by step. To yanzu an fara da aiki na shi wannan inda zaka gyara shi da MDM ɗin kanta kenan kafin mu je ga wancan aiki insha Allah. Wannan aiki da za mu yi na yanzu gaskiya mana na masu VIP group ne, saboda dama mun gaya muku cewa kamar da muka saba faɗe, akwai ayyuka da za mu yi wanda ba za mu saka su akan YouTube gabaki ɗaya ba, sai dai wanda suka rijista da VIP group ɗin suka da su iya kalla, saboda wasu ayyukan idan muka fiye yin su daga farko har zuwa ƙarshe, to suna saba doka ta YouTube. To shi yasa muka fito da wannan tsarin na VIP group. Saboda haka wannan bidiyon gaskiya ba full yake akan YouTube ba, dole sai dai ka je VIP group shine ka samu full ɗinsa. Saboda haka a VIP group za mu saka wannan bidiyon. Saboda haka za mu fara aikin yanzu insha Allah. Wani hanyoyi zaka ban zaka yi aiki na wannan MDM ɗin? Hanyoyin da aka bi shine a cikin wannan bidiyon insha Allah zan koya maka yadda zaka saka MDM mai super. Duk lokacin da ka siya MDM a gurin mutum ya baka iya super kaɗai a ciki, to ta wannan hanyar da zan koya maka insha Allah, ta wannan hanyar zaka saka super akan MDM kenan. Hanyar da aka ba nan gurin shine, dama already na gaya maka cewa in dai zaka wannan aiki sai ka yi connecting na network ɗinka. To yanzu gashi haka mun yi connecting na network ɗin mu, gashi kuna kallo Sabtech. To hanyar da aka ba nan gurin shine zaka zo ka buɗe Pandora ɗinka kamar haka. Wannan ita ce Pandora tool ɗinmu, sai ka taɓa kamar yes, sai ka taɓa kamar haka. Yana so ka sani duk lokacin da aka baka aiki na easy buy a jikin waya, daman na gaya maka cewa ka fara dubawa in ka ta kai August ɗin da sauransu. To gaskiya inda baka tambaye mutum da zai baka shi wannan firmware ɗin ba, in ba gaya maka cewa na August ne ba, kada ka sake ka fara karɓar wannan file ka ɗora wayar, sai ka fara duba ka ga abubuwa suke. Before ka sa file ɗinka, kafin ka sa MDM ɗin, inda ka da MDM wanda baka taɓa jarraba shi ba, yanzu aka baka shi, wato ma'ana shi MDM ɗin baƙo ne a gunka, ya zama wajibi gare ka ka fara zuwa ka fara reading na file ɗin kanta ka ajiye shi saboda gudun matsala, saboda tsaro. Dole ne gare ka in za ka yi aikin ka fara reading file ɗinta ka ajiye shi, saboda kada ka je ka sa wani MDM da aka baka ka zo ka kashe wayar gabaki ɗaya, kuma daga baya na kan nata ka nemi wanda zai mata kuma ka rasa. Saboda haka ka fara reading na ita wannan wayar taka before ka sa shi file ɗin akan ta. Saboda haka zan koya muku yadda ake reading yanzu. Misali, wayar mu ita ce X669, kuna kallo ko? Akwai mai 669, akwai mai 669D. To saboda haka yanzu za mu aiki akan ta X669 ce. Saboda haka za mu zo gun da aka ce da mu wani za ga horizontal line a nan gurin kenan, suka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, sai ka zo sai ka taɓa ɓangaren Infinix, sai ka taɓa kamar haka. Misali, za ka iya search ma kai tsaye X669, kuna kallo ko? Idan ka taɓa, za ka ga akwai mai X669D, akwai mai X69. To wannan za ka iya taɓa wannan mai 669 ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, za ta baka fuska kamar haka. Bayan ta baka fuska kamar haka, za ka ga a nan gun za ka ga akwai gun da aka ce da kai flash, akwai gun da aka ce da kai read, akwai gun da aka ce da kai format, akwai gun da aka ce da kai IMEI, nan kuma ce da kai locks, nan kuma an ce da kai RPMB. Saboda haka sai ka zo gun da aka ce da kai read ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, a nan gurin zai ka gun da aka ce da kai read partition, wato nan gurin kenan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, to za ta ce da kai waiting for USB, kana kallo ko? Za ta ce da kai waiting for device, ma'ana cewa ka je ka saka wayar taka. Saboda haka za mu je mu saka wayar tamu don mu ci gaba aikin namu insha Allah. Bayan ta watso maka fuska kamar haka, kaga wannan duk shine file ɗin da ta ƙofa maka kenan. To a nan wasu ka sako ƙasa a hankali, misali zaka dudduba a hankali ga baki ɗaya, zaka sako nan gurin kenan kamar haka. To za ka ga akwai wani guda ka ce da kai user data, misali kana kallon sa, ko zaka sako a hankali zaka ga za ta yi wajen file ɗin, wajen data ma copy ɗin, za ka ga wannan user data ɗin, wannan ɗin kenan. To shi kaɗai zaka cire a ciki. Wannan user data ɗin shi kaɗai zaka cire a ciki, sai ka masa on tick kamar haka. Kaga ka masa on tick kenan, sai ka taɓa kamar OK, sai ka taɓa kamar haka. To a nan gurin ita wayar taka za ta gama copy file ɗin gabaki ɗaya. Za mu jira ta domin ta kammala insha Allah, sai mu zo saboda aikin namu Allah ya yarda. Yanzu alhamdulillah rabbil alamina, kun ga yanzu haka wayar mu ta gama reading, kaga ma'ana ta gama yin partition kenan, kaga yanzu ta gama reading kenan. To na hanyoyi zaka bi domin ka ga wannan shi backup ɗin naka da kai wannan aiki. Zaka zo ka danna ɓangaren kwamfuta ɗin kai, ka shiga ɓangaren kwamfuta kamar haka. Za ka ga an ce da kai wannan ɓangaren da aka ce da kwamfuta, ka zo ɓangaren da aka ce da kai local disk, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, to a nan za ka ga program files, sai ka shige shi kamar haka. Bacin ka shiga, a nan gun za ka ga